One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Kotun Shari'ar Musulunci da ke zamanta a unguwar PRP, ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad, ya yi umarni da a kai matashiyar nan 'yar TikTok wato Murja Ibrahim Kunya zuwa asibitin kula da masu lalurar ƙwaƙwalwa domin duba lafiyarta na tsawon wata 3. A zaman kotun, mai shari'a ya ce Murja Ibrahim Kunya za ta ci gaba da zama ƙarƙashin kulawar jami'an hukumar Hisba ta nan jihar Kano. Wakilinmu na Kano da ya ziyarci kotun ya rawaito mana cewa mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad ya ce tura Murja Ibrahim Kunya zuwa asibiti ne sakamakon yadda aka kawo ta ba ta cikin hayyacinta, wadda ake zargin tana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Kotun ta ce Murja Ibrahim Kunya za ta ci gaba da zama a hannun beli har zuwa watanni 3 masu zuwa. Ku ci gaba da kasancewa da One Arewa TV, sannan idan wannan shine karon ku na farko da kuka shiga channel ɗinmu, to kada ku fita ba tare da kun yi subscribing ɗin channel ɗinmu na One Arewa TV ba, sannan ku danna alamar ƙararrawa wadda zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo.
Ga kinan ƙatuwar wawiya da ƙiƙiya kawai.
Ai kai ne ɗan iska wawa.
Kai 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 Zahra ne.
Bashi! Ki bashi ya maram.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.